Inda ya kamata a ci mana gadodi inda uwayenmu za su ɗan rinƙa bi su wuce da sauransu, babu shi, ba komi.
Ni ina isar da godiya mai daraja gwamna zuwa ga shi Alhaji Haruna Tunga Haki kamin su haɗu su gaisa tare da wasu maye-mayen makaraban mai daraja gwamna. Duka muna godiya.
Ka zo ka ga da yara ka ɗauka ruwa suna hita, da yadda aka yi a shigo da ya aka yi a hita, wanda ke idan an kai ruwan sai an zagayo daga wata unguwa zuwa ta unguwa, wadda ko da wani ɗauki aka son a kawo na wani abu in ya faru, ɗaukin ba zai samu ba.
A duk lokacin da aka fara saukar da ruwan sama, al'ummomin da ke gadar Abu Magaji, Rijiyar Gabar, ko in ce Rijiyar Gabas, a Nasara bayan Gusau Hotel da kuma 'Yar Katanga da Hirar Kwaɗi, kusan babbar matsalar suke fuskanta ita ce ambaliyar ruwa, ta da duk lokacin da an kai ruwan sama hankalinsu tashe yake, domin a ruwa kan gangara zuwa gidajensu da ɗakunansu, wanda gwamnatoci sukan yi iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa an biyo hanyoyin da sun ka dace domin ganin cewa an kawar da waɗannan matsaloli. Wanda duka shekara 2 da sun ka wuce an fara masu aikin a wannan magudanar ruwa, sai dai kash, al'ummar wannan unguwa sun koka matuƙa gaya da aikin da wannan ɗan kwangila yake yi, wanda sun ka bayyana da farko ya ɗauko aikin akan turba ta gari, amma sannu-sannu sai aikin ya ci gaba da ɓaci, wanda har an kawai gari cewa ruwan kan gangara su koma a cikin ɗakunansu da kuma gidajensu. Kamar yadda suka faɗa, al'ummar unguwar sun koka musamman da rashin ingancin aikin da kuma rashin wuraren da za su bi su wuce zuwa gidajensu, inda sun ka bayyana cewa da zarar an yi ruwan sama kusan an yanke zumunci tsakanin 'yan wannan yanki da wannan yanki. Haka zalika masu zuwa su ɗebo ruwa daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare babu hanyar da za su bi, ko da ba a yi ruwan sama ba, uwa uba an yi ruwan sama. Wanda akan haka ne yasa al'ummar unguwar sun ka taru sun ka miƙa kokensu ga kansilan Gusau ta ɗaya domin miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Zamfara na ta kirawo ɗan kwangilan da an ka ba wannan aiki domin a ga menene matsalar da su, ko in ce me yasa aikin da ya ɗauko yake kwan gaba kwan baya kuma ake samun matsaloli. Mun zagaya da al'ummar wannan unguwa a dukkanin inda wannan matsala ta gudana, inda sun ka yi koke akan halin da suke ciki. Ga dai cikakkiyar yadda mun ka zagaya da su ba.
Sunana Alhaji Sani Abarshi a Cafke Dubu.
Baba, me sunan unguwa?
Rijiyar Gabas.
Gwamnati ta yi ƙoƙari ta muku wannan magudanar ruwa, to sai dai kun kira mu yanzu a cewa kuna da wasu ƙorafa ga gwamnati akan wasu abubuwa da kuke ganin kamar cewa akwai gyara a ciki.
Kwarai da gaske.
Ya wannan gyara ya taimake ku, kuma yanzu wace irin matsala kuke fuskanta?
To, tsakani da Allah, mai gyara da an kai ya amfani ga mutane, don akwai gidajen da ruwa ka shiga kayan a yawan ga gyaran, amma sanadin wanga gyaran to Allah ya taimaka ruwan sun bar shiga gidajen mutane. Gwargwado duk wanda annan shiyar to ya faji daɗin wanga gyara da an kai saboda Allah. Don in ban da wanga gyaran, wani ma inda mana ta yi tashi ya kai bar gida ne sai rani ya yi sannan ya dawo, saboda ruwan da ka shiga gidajen mutane. Amma tun da an kai wanga gyaran, wani ya yi hand over da maganar ruwa su shiga gida ne. Insha Allah sai dai ji suna wucewa.
To yanzu gashi a wannan gyara, wani korafi kuke da shi akan gyara?
Korafin da muke da shi, gyaran da an kai akwai inda ruwa ka zaizaya. To dama a hankali a hankali ruwa ƙarfi gare su, in an ka bari abun ya ci gaba to lalata gyaran za su yi da an kai. To tun abun yana ƙarami muna roƙon gwamnati ta taimaka a zo a sake gyara muna inda ya zaizaye, a yi gyara wurin, a yi malale. Domin in ba a yi wannan gyaran ba, kamar aikin da an kai kamar ba zai amfani ba kenan. Don yau da gobe ka san ruwa ƙarfi gare su, to za su kwakware wurin. In sun kwakware wurin, kaga abin zai koma kamar da kenan. Mu kuma ba mu da buƙata haka nan muna.
Alhamdulillah, wanga koke abin da ake damu mu a yanzu, gwamnati ta turo an yi aiki wanda ce a yi ai yadda aka ce aikin nan da zurfi da faɗi ba a yi shi haka nan ba. Wanda za aikin ga da aka yi, malalan ga da aka yi, in yanzu aka zo aka ɗauki hotuna za a ga duk inda suka zaizaye.
Akwai ma inda muka hana yara ɗiba taki, saboda an kwashe takin nan za a ga ya zaizaye gaba ɗaya. To nan ma can zuwa gaba malalan ga da ake da aka yi aikin nan ruwa ba ya shiga. To amma yanzu abin ya lalace, ruwa na shiga waɗansu gidaje, musamman can ƙasa hira da kwaɗi ɗin inda ake waɗin hira da kwaɗi.
Sunana Muhammadu Sanusi da Aljanna Inkiya Takin.
Kana ɗaya daga cikin matasa mazauna wannan unguwa. Me ke ci muku tuwo a ƙwarya a ita cikin wannan unguwa?
Abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya cikin nan area ga ba abin da fi damun mu face ruwa. Da an kai ruwan sama gaba ɗaya da mu da maƙwabtanmu na tsallake da nan tsallaken gaba ɗaya an raba ƙawancen da nan. Hasali ma sanadiyar irin ruwan da ke ambaliya na ana cikin aikin na akwai wasu 'yan uwanmu mutum biyu wanda suka rasa rayukansu wajen nan. Sannan injiniyoyin da muka yi aiki tare da su sun gani sun san da wannan problem ɗin, amma ba wani abu da an kai mana face sai wannan aikin wanda mu lokacin kamin a yi shi gwargwado tsohon aiki wancan wanda an karo shi gaskiya mun samun sassauci da sauƙi bisa ga wannan. Sanadiyar wancan aikin da an ka yi akwai gidaje na maƙotanmu gajiyayyu waɗanda babu abin da za su yi, waɗanda in ba cikin dare ba ɗaya suke da zarafin da za su yi lalura cikin gidajensu, amma in sahiya ta waye ko rana ta yi babu yanda za a yi su, sai dai su biya kuɗin mashin su je daji su yi lalurorin su dawo. Akwai yara da yawa. To gwargwado Allah ya shirya sani ayyukan gamu dai ga yanan dai an zo an yi muna, shine ake ce ma abu ka hana ka kuka. Inda ya kamata a ce an mana gadodi inda uwayenmu za su ɗan rinƙa bi su wuce da sauransu babu shi, ba komi da komi. Muna nan sai gashi Allah ya kawo muna.
A yaya kuke bi kuna zuwa gidajen ku, misali daga wannan ɓangaren hagu zuwa ɓangaren dama?
Idan za mu je gidajenmu sai mun yi zagaye saman titi ko mu shiga cikin kwalbati. Idan mu za mu iya ko da an yi ruwa kwalbati ta shiga, idan har mu za mu iya hita cikin kwalbatin nan, iyayenmu ba za su iya ba.
Yara ƙanana wanda
Yara ƙanana su kan kansu sai dai a aza su bisan mashin a zagayo da su. In babu ruwa kuma akwai waɗanda suke zama wurin nan, in yaran suka zo wucewa haka, ƙananan yara waɗanda za su je makaranta ko aikin uwayensu da komi da komi, za a ɗauke su a tsallakar da su. Haka ake yi. Gare mu nan kun dai ganin mu idanun ku tun mun zazzaga, kun ga matsalolin nan, kun ga illolin nan da sauransu. To don haka ba kowa ba ne ya zo da niyyar kawo mana sassauci. Muna zaune Allah Ubangiji ya kawo mana wannan ba Allah Alhaji Haruna Tunga Haki. Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara arziki. Shine to ya tsaya diba ga irin wahalar da muke sha da irin yanayin yadda matsalolin suke da yawa. Bayan taimakon da yake yi, yayi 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 ya fi a ƙirga gwargwado. To shi yasa ya zo ya zazzagaya da shi da Honorable Alhaji Nasiru, kansilan Tudun Wada namu. Ya san mu, ya san matsalolin duk da muke ciki, ya zo ya ƙara diba da sauransu. Shine sun ka zo suna so su diba su ga wani irin taimako ne ya kamata su ba mu, duk da yana yi mana. Wallahi mun gode, Allah saka da alheri.
A sunana Nasiru Muhammad Dikko 'yan tawaye, mai wakilta supervisory councilor na Gusau ta ɗaya.
A mai girma kansila, ga al'ummar kana cikin garin Gusau sun zo da koke akan halin da suke ciki. Ya kun ga al'amarin, kuma ku a matsayin ku na gwamnati, a wani mataki za ku ɗauka domin ganin cewa an ceto al'ummar da ke cikin wannan ibtila'i daga cikinsa?
To, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma na biyu muna godiya ga mai daraja gwamna da ya bamu wannan dama, amana ce damƙa muna don mu zo mu shiga lungu, kwararo, saƙo, mu ga irin yadda mutane ka rayuwa da matsalolin da suke tare da su, don mu gabatar mashi don ya ɗauki mataki. To kuma na biyu ina godiya ga Alhaji Haruna Tunga Haki, mutum ne zarumi.
Allah saka mai da alheri.
Wanda tun daga ƙasar Wanke har abin da ya kai Ɗan Kurmi, in ka ce Alhaji Haruna Tunga Haki, to kowa ya san shi.
Allah shi biya shi.
To bayan ƙoƙarin da ya kai can yankin su, Allah ya kaddare ya zo nan shiyar bayan Gusau Hotel, Wajen Rijiyar Gabas yana da gida da iyali, kuma ku shaidu ne, ku kun ka faɗi irin taimakon da ya kama ku. So ni ina isar da godiyar mai daraja gwamna zuwa ga shi Alhaji Haruna Tunga Haki kamin su haɗu su gaisa tare da wasu maye-mayen makaraban mai daraja gwamna. Duka muna godiya. Tsakani da Allah muna kira ga mai daraja gwamna, ni na ga abin da ni gani, a taimake su. Gwamnati na gadon gwamnati. Wannan aiki an fara shi shekara ɗaya da ya wuce, tsohuwar gwamnati ta ba da shi. To duba da la'akari an faro aikin mai kyau, amma daga baya an sa mugunta da cuta cikin aikin, wanda yake wasu gidajen ma sun rushe, sun zama babu su. Wasu sun tashi ma sun bar wurin. Daidai da kana hangen gidan wane amma baka iya zuwa, sai ka in ana ruwa ma an yanke hudda, kamar Iraki da ina da Afghanistan. In ruwa sun ɗauke ba gada, sai kun shiga cikin rami. Haka na ga yara suna ɗauko bokitin ruwa, sai sun shiga cikin rami, wani ya ɗauka cikin rami a mayan ma da bokiti ka can, wani ya hito, abu ya zan bala'i. Wannan abu ma ni da ban zo ni gani ba, da ban yarda cikin garin Gusau za a samu irin wagga matsala. To bisa ga haka, bisa ga jajircewa mai daraja gwamna tare da mataimakin gwamna da head of service da SSG da manya-manyan kwamishinoni na 'yan amana irin su Madawaki, irin su kwamishinan kuɗi da sauransu dai, irin su Gajam, to duka su zo, muna kira gare su su ba shawara tsaftatatta na a zo a diba wanga abu a yi shi yadda ya kamata, domin damana yanzu hwarin ce, idan ta tsaya Allah ɗaya san ɓannar da za a yi. Kuma an kashe kuɗi, kuma bai dace a bari kuɗin su zama ba su da amfani ba, ko dan suna aikin gwamnati, kuɗin gwamnati ne. A zo abu kaɗan yanzu in an kaɗan ƙara za a zo a gyara abubuwa inda bai yi bai yi. In kuma ɗan kwangilan nan za a kira, kuɗi ne ba a bashi ba, koya abin yake, a yi bincike. In aikin local government ne, in na jiha ne ma a bincika, in na federal ne a bincika. Don Allah muna roƙo, sun kawo kukansu gare mu, mu ma mun kai kukanmu gare ku, mun kai kukanmu ga Allah. Allah ya diba muna baki ɗai.
To ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Haruna Tunga Haki.
A to kaka, kana ɗaya daga cikin, ko in ce kusan kana ɗaya daga cikin jagororin da kun ka zagaya a wannan unguwa taku, kun ka ga wannan ɓanna da ruwa ke maku. Ya kun ka ga al'amarin, kuma wani kira za ku ga gwamnati da kuma sauran masu ruwa da tsaki domin ganin cewa an dawo an ci gaba da wannan aiki, in kuma da ma ba a ƙara aikin ba, a yi mai inganci?
To na daidai sai mu ce alhamdulillah, saboda shi wani kalar wannan aiki da aka yi, an yi shi wani wuri an faru shi da gaskiya. La'akari da harka ce ta kwangila, kamar ita gwamnati ba ta bibiya abun, sai aka zo ana son zuciya da banna. Saboda an yi aiki, ruwa na shiga gidajen mutane, suna kai har dai a taƙaice ruwan da aka shiga har ɗan jariri sun ɗauka cikin gida. Mata tana makota, ruwa suka tsaye saboda a tsallake ne zuwa tsallake, kamin ta zo an ɗauke ɗanɗanta ta bashi yana bacci. To da wannan muke kira ga gwamnati na ta kira ɗan kwangilan nan, idan ba ta biya shi ba, ta biya shi da kaso ne mai tsoka zuwa gyara. In kuma ma ta biya shi, ta tarsasa shi ya dawo ya gyara. Saboda wannan gwamnati ta Dauda muna ganin tana da adalci da mutunta ma talaka da mi a ciwon talaka, abin da take son kullum a zakalo mata kenan. Wanda yake idan abu ya ci gaba ta haya, madadin a biyu tun da wuri ai gyara, sai abin gaba ɗaya aikin ya rushe, shi lalace. To da shi lalace, to gwanda a taho gwamnati ta diba sasa na ta taimako, ta diba, ta yi bincike, ta gano gaskiya al'amari, a zo a gyara domin al'umma su samu sauƙi. Ka zo ka ga da yara ka ɗaukar ruwa suna hita, da yadda aka yi a shigo, da ya aka yi a hita. Wanda ke idan an kai ruwan sai an zagayo daga wata unguwa zuwa ta unguwa, wadda ko da wani ɗauki aka son a kawo na wani abu in ya faru, ɗaukin ba zai samu ba. La'akari da yanayin mu wannan gwamnati, mu aka asasa ta, da mu aka yi ta, da mu aka gwagwarmaya biɗarta. To don haka duk abin da zama na ƙasu gare ta, in muka gani muna son mai kira ga local government ta sani, jiha ta sani, Har zuwa gwamnati tarayya, wadda duk da haƙi ga abun nan, domin ta zo ta diba ta ga abin da ɗan kwangilar su yake yi.